I say H hip hop. I say H hip hop.
Da kuma kama H hip hop, shirin na waƙar Hausan hip hop, arewa mun faso cikin hip hop ta Nomis G ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, H hip hop ɗaukaka al'ada da martaba al'ada, H hip hop shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce, H hip hop kunna mu kamo H hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and a teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi has zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E, tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango, da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Rabon kabar bayan ciki muke ta kariyar jiki da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu jagrin, mu arewa za mu
To masu kallo, cikin wani sabon shirin namu kenan dai na H Hip Hop, inda muke tare da waɗansu manyan artists kuma gwasa ke dai a cikin dai a wannan dai harka ta hip hop watan dai, amma ba zan faɗi sunan su ba dai. Kun san dama kuma na ga muku cewa a kowane sati mukan duba muga cewa wane ne za mu kawo muku shi cikin wannan shirin namu na H Hip Hop, inda za ku zo ku ga abin da suka tanada mana. To a wannan fasatin fa muna da artists waɗanda su kansu sun jima suna ba da gudunmuwa. Akwai ɗaya daga cikin su yana cikin ɗin gidan rediyo da yake gabatar da shi kansa shirinsa na Hausa Hip Hop. Sannan kuma akwai waɗansu artists guda biyu su kansu wanda suke cikin watan Vibes Nation, don shine ainihin sunan click ɗin da yau za ku kansu. A gefe na can dai ina da
Yo, sunana Eddie Cool, the young Aboki, repping Vibes Nation. You know how we do it. Haka muke yin ta.
Eddie Cole. Sannan kuma a nan
Sunana Mighty Swag Republic, repping Vibes Nation, Kano to Dabo.
Sannan a gefe na kuma ina da
Dr. PUR to the E, live and direct.
To ku ci gaba da abin mu cikin wannan shirin namu, inda muka zo muka da wani sabon shiri na H Hip Hop a wannan sati, kuma za mu tattauna da su kuma ga abin da suke da shi kuma da abin da suka zo da shi kuma su wane ne su, dan na san har yanzu akwai waɗanda waɗansu ba su san su ba, amma in dai kana kallon cikin shirin top 10 zaka ga wata waƙa ka gane, na ce na gane. Sannan kuma akwai Dr. Fio dai waƙoƙinsa da dama, na san su ma kun kalle su a cikin shirin H Hop ma tun daga lokacin da aka fara wannan shirin, dan shine artist na farko da aka fara ɗauka wanda aka fara nunawa a kan talabijin na Arewa 24. Amma a yau kun san cewa shekaru a sun tafi kuma an jima ana yau dai insha Allah za kuma mu ga a su wane ne a cikin wannan zaran su Dr. Pio, su Eddie Cool, su Mighty, maga kuma da suka zo mana. Kadai kuma ta da suna Aminu Abu Umar, aka Nomis G, aka the House of Rapper, aka the House Hip Hop Ambassador, aka kai.
Da kuma kama H hip hop, shirin na waƙar Hausan hip hop
Ok, so masu kallo dai kamar inda muka dawo nake gaya muku cewa muna tare da Vibes Nation, watan irin su Dr. Pio da Mighty sannan kuma da Eddie Cole. To dai muna tare da su. To salamu alaikum Mighty. Eh, wannan kuma shine Eddie Cole din kenan. Eh, na gode. Sannan kuma ga ainihin da CEO din kenan da Dr. Pio. Da Dr. Pio, na san dama kuna da jin Pio Pio, to wai tukuna ma dai kafin mu je ko ina tukuna an ce fa Dr. Pio. Pio din mene?
Ai aka ce maka pure, abin da ba sirki.
Okay.
Zallan abun.
Zallansa kawai.
Eh, to, ka gani.
ba dan ya Mixing da dan wani abu ba.
Ba a mixing da komai ba.
Eh, kawai pure ne.
Ka gani zallansa ne.
Zallansa ko?
Eh, zunzurutunsa, tsurarsa.
Gaskiya ne.
Ma ƙara maka wasu kalmomi.
Eh, to, Gaskiya ne. So to yanzu a Dr. Pio, tunda kun shigo cikin wannan shirin namu na H, na san dai kai ne artist ma na farko da aka fara hira da kai. Yau shekarar da aka fara a yin wannan shirin ma na H don ba zamanta ba, a dutsen Dalama muka je muka ɗauki wannan abu.
Kan saman kanan muka je.
Can ainihin tsakiyar kana an daban muka je muka ɗauko wannan a daga farko. To kuma ka san yanzu an kai wajen shekara 3 da waɗansu abu haka da dan an ma wuce, an kusa zuwa 4 ma yanzu ko.
Gaskiya ne,
To yanzu Dr. Fio, zan so mutane kaɗan bar ɗan takaitaccen tarihin ka kaɗan saboda mutane saboda sun manta ka sani.
Gaskiya.
Waɗansu kuma ba su san ka ba.
Su sani ba.
Eh, shi nake so dama dan kaɗan ba mu ɗan tarihin kaɗan mu ji.
Eh to, ni dai zan iya cewa ɗan cikin gari ne. Shi yasa ma shirinmu na farko na jaka cikin garin kan dutsen Dala. Wato wanda suka san cikin gari, suka san Gwangwazo, suka san Kabara, to unguwoyin iyayena ne. A nan aka haifi iyayena, ni kuma a Gwangwazo aka haife ni, amma ban taso a garin Kano ba.
Gaskiya ne.
Ina shekara 1 na bar garin Kano, na tafi London da iyayena, a can muka taso.
To shi sa wani zubin saboda rashin tasowa a Kano an aka ji Hausan sai a ɗauka ba ɗan Kanon ba ne ba.
Ka san mutane sun sha cewa da ni ma ai da tafiya Hausa tashi ma kamar Turanci ne ma.
To.
Eh, shi yake yi da sauransu. In yana yin Hausan sai ka dinga jin kamar ma da Turanci yake magana. So a London ka je haka tashi kai makaranta, kai secondary school.
Na yi karatu, na yi komai a nan ma na fara koyon waƙa.
A nan ka fara koyan music ka dawo?
Eh, a nan na fara yin rapping ba.
Eh, to ainihin sunan ka fa?
Sunana Saifullahi Ibrahim Gwangwazo.
Gwangwazo. Eh, Saifullahi Ibrahim Gwangwazo, dan kowa ya sani.
Ibrahim Gwangwazo.
Eh, saboda ka san shi sanannen mutum ne a Kano tunda an san sunan shi.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya.
Journalist ne kuma ba zan iya manta ba dan ko dan mutane ba su sani ba ma dangantaka na da kai. Dan ni kana ina da dan dangantaka da kai tsakaninka da babanka da kuma yauwa, sannan kuma zan ce da a matar da mahaifina ya aura dan kanwace a wajen mahaifinka da sauransu.
Ai kai ɗan uwa ne ai. Gaskiya. Gaskiya ne.
Yauwa, to kaga muna da dangantaka da kai. To kaga da dama mutane ma ba za su iya sanin irin kai dan Kano ba ne.
Sosai ma kuwa.
Ana jin Hausa ka ana tunanin cewa kai ai Dr.
Gaskiya.
Fiyo na anya kuɗan ne, ba san cewa kai dan cikin gari ba ne. Dan Gwangwazo kawai dai ka girma a London ne. To sannan sai ku dawo, wani shekara kenan ka dawo?
Gaskiya ne. Ai na jima yanzu. Ya kamata ma a ce, wato ya kamata a ce Hausa tawa ta fara bani haɗin kai. Amma har yanzu ta bijire ta ƙi bani haɗin kai tunda kaga yanzu aƙalla na yi shekara wajen 15 a nan Najeriya.
Ok, yanzu ka 15 ko? Eh, to kaga ko ai komai ya kamata su.
Eh, na jima a Abuja, amma a Kano zan iya cewa na kai wajen shekara 10 a Kano yanzu.
Gaskiya. To Dr. Fiyo, a can ka san akwai wani irin rap ɗinka da kake yin shi, za ga akwai ana kiran shi a roots. Ka gane rap. Ka gane wani zaga irin ainihin irin hardcore ne, ba party jams ake bugawa ba, ba waye ake buga, za ga ainihin tsuran madarar rap ɗin da ake za ga irin wanda hip hop ɗin yake magana shine irin style ɗinka.
Ana yanzu gaskiya.
A can kai ka ɗauki wannan style ɗin?
Eh, lokacin da muna tasowa da muna kiransu garage music.
Eh, garage music ake kiran shi.
Yanzu kuma ya dawo sun juya shi ya dawo sunan shi grime.
Grime.
Eh, grime. So yanzu tun a can muka koya, so da ka san lokacin da muke tasowa babu kuɗin shiga studio tunda babu kayan aikin da yanzu matasan yanzu suke da shi.
Gaskiya. Eh, gaskiya ne.
Ka san ko a wato program ina 'yan kwanakin baya da muka hira da kai, nake ce maka matasan yanzu 'yan gata ne.
Eh, gaskiya ne.
Da mu da sai dai bakinmu ya mana kiɗa, wasu kuma suna gefe ɗaya suna yin rapping.
Ana anshi, ana waye, ana rap, amma yanzu kuma kayayyaki sun zo an samu ci gaba.
Ai wannan yana kiɗa, wancan yana rapping. An samu sauƙi sosai ma kuwa.
Yauwa da sauransu. To kaga wannan wani abu ne da za a yi, kaga gane za a duba a ga yadda abin yake.
An samu sauƙi ba ƙarami ba.
Yauwa, sauƙi kenan da aka samu.
Eh, so ka gani, which means irin experience da kuma jajircewa da damu muke yanzu matasan yanzu ba sa irin wannan.
Gaskiya.
Mu tunda babu studio naci kullum akan titi a area an aka haɗu a makaranta za mu tafi wata makaranta ko wasu makarantar za su zo mana a haɗu.
Eh, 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 wani kamar wani competition. Eh, a zo a ɗan yi gasa wani, eh, a yi, eh, sauransu.
Yes. A yi battling ba, a yi clashing. Yanzu kuwa duk ba irin wannan. Yanzu duk music in ya koma cikin studio.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To, Dr. Fiyo, a can da can London ba akwai waɗansu artists da ka san irin wanda ka san ka zauna da su a can kuka yi makaranta da su yanzu suka zama waɗansu?
Yanzu da akwai wani artist, sunan shi Kano.
Eh, Kano. Dan da na ga sunansa ma sunan Kano na gani.
Spelling ɗin sunansa da Kano. Eh,
Sai nake cewa to daga farko wannan gayan shi Kano sunan shi asalinsa ɗan Kano ne? Ashe shi su Kano suke eh, eh, mu za mu eh Kano.
a kasan a Hausance za a ce Kano. Shi kuma Jamaican ne suke cewa Kano.
Eh, eh, suke cewa Kano.
Eh, so kaga Kano, makarantar mu ɗaya.
Eh, kun yi makaranta da shi kuma yanzu kaga shi wani rapper ne na Ingila da duk duniya ma ta san shi?
A gashi ne yanzu, yanzu is successful yanzu ba laifi.
Mm, gaskiya ne.
Ragowar artists ɗin dai irin su Skepta su wane ne duk mun girme su.
Eh, gaskiya ne.
So sai Craig Davis shi ma artist ne wanda da muna yawan haɗuwa a club.
Craig David fa? Okay, a club ba?
Lokacin kasan shi ma rapper ne.
Eh, shi ma rapper ne da eh.
Eh, ko in ce mu MC muke cewa a UK.
Eh, eh, dama ba wai abin da ba har can ma eh ai har yanzu ma duk wanda ya riga ya san hip hop zaka dan ce is a good MC.
Eh, MC yake yi. Eh, MC ba, yes.
Ka gane? Eh, I know that guy is a very good MC.
Good MC.
Ya haɗu wajen rap da sauransu. Eh.
To tun da ya yi featuring kuma a waƙar Fatboy Slim,
Mm.
wannan waƙar shi ta Rewind.
Eh, rewind.
Rewind.
Eh, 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 eh.
Kuma shi kenan ya yi blow shi ma ya zama wani abu.
Shikenan sai blow. To shikenan yanzu a masu kallon muna tare da ku cikin wannan shirin namu na H da za mu dan tafi dan hutun rabin lokaci inda mun je kuma mun dawo kuma za mu dan taba mu ga kuma tunda dai ga Eddie Cool
Mm.
Gani na dawo.
kuma gashi kan shi Mighty fa za a dinga taba nan ne ana dawowa nan ana dawowa, su ku zauna dai a gaban talabijin kar ku motsa.
P U R to the E, got that cure, obviously, got that remedy.
Next is on the mix.
Kaji wai suka manta, tsaya wai da wa suka zanta, ba mu ne masu kaɗa hanta mutum ko aljani. Gaba da gabanta na fi so da su fuskanta, ni ɗaya ba mataimaka, sun biyo ni a guje. Na basu da hakki, uwa a makaranta, na hana su maki, sun sa ni tsaki, uwa mata mun basu a ɗaki, yep, we hustle non-stop, naci, come join the team ko rai ya ɓaci, shugaban su ba ne mai Buhari, NTA area, maza sun rawan ɗari, muna ta ƙyalli, mun basu da tsatsa, suna kukan karanci, but we full of wadata. Allah ya hore babu sata, mun ja layi mun ba su rata, ba sa'a ba wanda ya biyo baya la Litinin da Talata, followers keep growing, biyan bukata, no second chance, ba wani da na sani, wa sai dai ya goye kani, ba sakaci, let's go get some of that money, like a grizzly bear, looking for some of that honey. Dr. P-U-R to the E, got that cure, got that remedy to the D. Dr. P-U-R to the E, P-U-R to the E, P-U-R to the E, Dr. P-U-R to the E, P-U-R to the E, Dr. P-U-R to the E, P-U-R to the E, Dr. P-U-R to the E, P-U-R to the P-U-R to the ba wani S-H-E-G, the B-E-S-T. Like I said before, might as well say it again. Deliver punchlines without no delay. Leave your face bruised, got nothing to lose. Jump on the BI cruise, highway, my way. Blessings like a prayer on Friday. Albarka, like yaro wa ya sanka. Ya kaji ranka, like dole. Ya, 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 ya. Za su manta, like practice makes perfect. Yes, I should be past perfect by now. Go back to school if you wanna know how. Where, when, why, where. Turn up the volume, I don't care. Envy, that's why they stare. Success, that's why they still fear. Talk behind my back, I see them in the rear view. There's only one of me, there will be no other, no other. Music is my mistress, undercover lover. Me and the beat go way back, back when they hated you for being black. When there were no CDs to listen to a track, always on the go, too bad I came back. P-U-R to the E, P-U-R to the E, Doctor P-U-R to the E, P-U-R to the E, Doctor P-U-R to the E, P-U-R to the E, Doctor P-U-R to the E, P-U-R to the P-U-R to P-U-R to the E, P-U-R to the E, Doctor P-U-R to the E, P-U-R to the E, Doctor P-U-R to the E, P-U-R to the E, Doctor P-U-R to the E, P-U-R to the P-U-R to the P-U-R to the E, P-U-R to the E, Doctor P-U-R to the E, P-U-R to the E, Doctor P-U-R to the E, P-U-R to the E, Doctor P-U-R to the E, P-U-R to the P-U-R to the. Big shout out to all the man them. Next Caesar, I see you. Wim C, yeah, I ain't forgotten about you. Vibes Nation, Eddie Cool, Young Aboki, Mighty Swag Republic, Yo, Beezy Band. Too many man them to mention, serious. But you know how it is. Blessings all round, you know what I'm saying? Together to the end. Kano for life, yeah. Blessings upon blessings, so many blessings. Trust me, I've learned lessons.
Mighty Swag Republic, yeah.
Eddie Cool, the young Aboki.
Yes, Dr. P-U-R to the E, Vibes Nation, live and direct, ga mu a H Hip Hop. A ci gaba da kallo, kar a motsa, amma kai, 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 kauce.
Kuskure, but I learn another page I turn. Every now and again, you do the wrong thing. Dan Adam, tara, never goma.
Ok, to a barkanmu da dawowa dai inda muke cikin wani shirin namu na H Hip Hop, kuma muke tare da mazaje, mazaje, don kuma nan faɗin mazaje. Ka gane yauwa Dr. Pio, to yanzu tunda mun dawo za mu zo ne kana waƙoƙinka anan, na san kayi wace waƙa kai?
To,
cikin videos ɗinka da ka inda wanda amma an kalli a cikin top 10.
Da Ambition.
Ayyi Ambition ɗin nan da aka yi ta.
An yi babban zance. Yanzu kuma na saki kuma Purity.
Yeah, Purity. To yanzu kaga waɗannan iya ayyukanka ne da kai na Dr. Pio a matsayinka na Dr. Pio ba? To ya aka kuma aka samu Vibes Nation? Menene Vibes Nation ɗin?
Vibes Nation, zan iya cewa kawai alaƙa ce na mawaƙa wanda suke cikin program ɗina.
Okay.
Ka fahimci ma'ana ta?
Na gane. Ai, da ni na sha ko record label ne. Okay, wannan kawai dai alaƙa ce.
Alaƙa ce.
Na gane.
So ka gani, shi sa aka ci mishi Nation. Vibes Nation, wato Mawaƙan da suke kan program ina nake sassaka waƙoƙinsu a rediyo.
A rediyo.
Shine muka ɗan haɗa kai muka ce to ka san wato an aka ce kowa zai dinga gwagwarmaya shi kaɗai.
Eh.
An ce a haɗa wato tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Yau ɗaya kaga daga nan ɗin.
Eh, bara mu haɗa kai mu dinga taimakawa juna.
Juna gaskiya ne.
So ba wai group ne na mawaƙa kawai mu muna waƙa kaman as in group, kaman band haka.
Eh, na gane. Eh, kama eh, amma dai wannan dai click ne dai kawai.
Eh, ba wai click ne. Na gode.
Yauwa, is a click, ka gane.
So jama'a, na gode.
Eh, inda zaka kowa za ku zo ku haɗu ku komai naku a taimaki juna.
Ai shi ne ai.
Yauwa da sauransu. To na fahimta. To shine a nan kenan aka samu shi Mighty, yauwa, da Eddie Cool.
Yes.
Banda Super akwai waɗansu?
Da akwai Busy Band.
Ok, akwai Busy Band.
Eh,
Yauwa, to yanzu dai tukun Mighty, zan so ka ɗan gabatar da kanka domin mutane su san kai ɗan wani unguwa ne kai.
Okay. Ni daga Hotoro nike, haifuwan Sokoto, girman Kano, primary, secondary, jami'a kuma na je University of Maiduguri inda na karanta business management.
Ok.
Eh, oh,
Gaskiya ne Mighty. So watan kai ɗan Sokoto ne, kai ba Sokoto ne.
ni ba Sokoto na, amma dai
Eh, amma aka zo kai girman Kano, ka gane, eh, sai ka koma to ai kuma Borno can ka je makaranta ne.
ni ɗan Borno ne. Can ne.
Aka je aka gama digiri kenan aka dawo.
Haka ne, haka ne, haka ne.
A gaskiya abin ma ya mun daɗi tunda ka je ka gama karatu ka dawo, sannan kuma sai ka zo sai ka fara waƙan kenan kai ma?
Along the line da yana ɗan customizing kaya. I was into design, though I was into the music, but I wasn't serious about it over the years.
Ok. Ok, baka ɗan dage ba.
Oh, da na zo na
Waɗansu irin kaya dai kake yi na saka
ina customizing daga jeans, ba accessory da bana customizing, pickup, sunanka, shirt ne, anything daga takalmi, komai da ka sani dai.
da sauransu? Eh, in aka kawo maka shi za ka iya yi.
Ina son dawo ma yanzu in a full swing saboda in dawo da abin nan. Dan asalin daga can ne na fito da sunan Swag Republic. Dan da Mighty nake use na daga ɗakin da nake customizing a gida, yana ɗakin yana canza, yana customizing, can nake abubuwa creativity na, daga can ya zama to Mighty Swag Republic, daga can sunan ya fito.
Gaskiya. Eh. Eh. Na gane, na gane. Gaskiya. Eh, na gode. Yayi kyau. To yanzu a shi kuma fa, eh, Eddie Cool.
Eddie Cool, the young Aboki, asalin sunana Edward Matthew.
Okay.
Yauwa, a nan Kaduna aka haife ni, nan Kakuri.
Eh.
A nan kuma a Kano na girma, na waye, na yi duk wani karatu na.
Eh.
A presently yanzu ina nan Tarauni ne.
Okay, a Tarauni kake zaune?
Eh, a Tarauni nake zaune.
So yanzu Eddie Cool, kai cikakken kai wane yare ne kai a Kaduna?
Ni ɗan Kagoro ne.
Okay, na fahimta.
Eh, from Kaura Local Government.
Eh, to ya aka kai ma to duka haɗu da su ku zo ku fara wannan abu nan?
Eh, ai ka san music ne ai.
Music.
Music da music za ka iya haɗu da kowa ne in dai na haka muke akwai wannan connectivity ɗin.
Gaskiya ne.
Yanzu ni kamar Dr. Pio yanzu zan iya tuna lokacin da muka haɗu da shi lokacin show na Bozo Don Philo da ya organizing na Algeta na wani crew aka da ya organizing ya invite mu as guest artists da su wannan X-Man su Control Unit, kasan da muna tare da shi a Northern Soldiers.
Na sallah. Eh. Na sani mana ba ina wurin ba. Eh, ina wurin ai. Eh, na gane, na gane.
Eh, a nan muka haɗu da Doctor saboda akwai wani part, akwai wani performance da na yi, so he was impressed with the performance.
Gaskiya ne.
Eh, sai muka haɗu a kasa muka introducing kai mu a nan kasa ma muka yi ɗan freestyles. Haka nan muka ɗan gane a from yawa
Eh, al'adun dai, al'adar dai dama da an haɗu za a ɗan sake bai. To yanzu za ku ɗan saka mana mu ɗan ji mana. Kafin mu je mu kalli ɗan bidiyo.
danna ko ba wani buƙata.
Eh mana, a ɗan saka mana ɗan rato ko faro daga nan wurin kawai.
Yaya?
Yo, it's your boy Eddie Cool, the young Aboki.
Eh, eh,
Yo, Bunny Mike didn't make I show you my war. I ain't here for war. I better make you calm. You know me, man, and the ring your alarm. Bringing this low, bringing this low. Yo, check.
eh.
It's your boy Eddie Cool. I'm a man, Mighty, Dr. Pure on.
Swag Republic, ya bana son masifa, ko da me ka zo an fika, flow ciki a tifa. Nobody slicker, illa under my killer, my killer, haters try to figure how I'm getting big, I'm the new toast of the town, heading for the crown, let them haters drown, and I ain't going down, cruising on the fast lane, you know I got
Ka, Tiga.
Okay, to calm down.
game, y'all know I ain't playing.
Na gode. Gaskiya ba dama wannan shine culture din ba. The good MCs din kenan, ko ba kiɗa ko babu radio ko babu waye ma, kawai yanzu a kirkiro kiɗan da baki da waye, eh, tam kuma komi kuma ko da mai kazo an fika.
Na so. Cewa aka yi Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fika, kaga ko ba DJ ba mu da matsala.
Gaskiya ne yanzu na za a iya sakin wani abu ba.
To
Gaskiya ne to a na ji daɗi. To yanzu wani video ne kuka yi gaba kiɗa ko a 1 1 1 1 video kowa yi yanzu?
yanzu one one videos muka yi, babban zance ne dai muka yi da Eddie, amma dai Waƙar babu Mighty a cikinta.
Na gane.
Eh, amma dai muna da waƙoƙin da muka yi tare.
Eh, wanda aka je aka yi tare.
Kuma in Allah ya yarda muna working akan
To shi to ba kuma, to ba kuma za mu je mu fara kallon bidiyo guda ɗaya da za mu je mu kalla. Masu kallo, tare ku cikin wani shirin namun H Hip Hop, inda muke tare da Vibes Nation, Dr. Pio, watan AD Cool da kuma Mighty. Ku zauna gaban talabijin.
So many lessons, blessings upon blessings, so many blessings. Trust me, I've learned lessons, so many lessons. I thank Allah for the blessings. Got me and my crew saying Alhamdulillah for the lessons that made me more stronger. Kuskure, but I learned another page I turn. Every now and again, you do the wrong thing. Dan Adam tara never goma, sai mu soma, sai mu fasa, mu bage da wasa. Wa zai jira ka? Tashi nema naka. Ka nemi alaka da sa'a hadda ilimi ba sihiri, tsantsan knowledge, living life on the streets, come across more lectures than college. The streets are an upgrade from university where I played tug of war with my sanity. Na rungumi reality, na tukumi opportunity, na daki success, and I shout Alhamdulillah, I'm forever blessed. I opened my mouth and all they said was yes, no stress. Sai sa ido, I come correct a hannun dama, wasu sun riga mu tafiya, muna musu fata Allah ya ƙaro sa'a, kaka ban mu da fama, a hana mu mu dama, mu damo kaji butu, muka dage muka basu tsuru tsuru, uwa ka tarfa barawo a ɗaki, ko ka ci jarabawa an hana ka maki, mun riƙe amana mun basu da tsaki, duniya ce tana daka wasu uwa da dawa a turmi, ba abin da ba ma gani, uwa kaya a kurmi bijimi, uwa sa they all depend on me, ni ne wa give birth to MCs, now they can all call me Baba.
Eh, haka ne, Dr. Pure kenan. Yeah, it's your boy Eddie Cool. Haka zan nawa. Yo, I be the reason why these niggas be talking. They say nothing, they be bluffing. I'm that little cool inspector. Yo, I lay down the laws, living my heartbeat raw to the core. They ain't seeing nothing, this just the beginning. And soon muka fara, I one of a kind, divine, my flow so defined. Keep it out of the back of your mind. Malam, ba za ka taɓa manta da ni, I'm forever truly yours. I wanna harkan na da ilimi. I'm killing this bitch so easily. They be like, they can get it off of me, so I lay back, relax and sit back while I get on the ride. Haka muke yin ta. Back to back. I ain't jacking flows, I ain't jacking track. Living on the floor with an ass attack. Where my bubbles at, where my ladies at? I'm never gonna stop representing, never gonna stop representing.
Mu da gari na mu ba a san mu, ba su a ce duka sun gan mu, balle ku su zo wajen masana'ar mu. Zagi da tsegumi ma da akan mu, hantara ma har da gulma da akan mu, kuma sun bata mu a jinsin garin mu har da na yaran mu. Hasada ga mai rabo mata aki ce, munafukan cikin garin mu sun mance. Yau ina ma hasadan mu duk ku tattaro ku ji mu zana ba ku dan bayani. Ku daina hasada akan mu, hasada tana da illa, wata rana za ta zama babban zance, wata rana sai ta zama babban zance. Babban zance. Babban zance. Babban zance. Ina gaya ma kuma zan ci gaba. Lafazi na illa ne ga wanda bai so, ko ka ƙi ko ka so na gara ma ka so. Sai a can da mu ne muke fama, mun bar gun sun koma. In ina yin rabban yin loma, cin abinci akwai wuya da yan wawa, akwai bambanci masara da dawa. Na san mu ma muna da yan adawa, kullum yi muke ba ma tsaiwa, ha ba ma tsaiwa.
Kalle ni da kyau, ni ce Ruby, Sarauniya Ruby.
Hi mutanen Arewa, sunana Ruby Gyang. Ku ci gaba da kallon shirin H Hip Hop tare da Nomis G. Kai kauce. Mwah!
Party. Kalle ni da kyau, ni ce Ruby.
To masu kallo, kamar inda muka dawo yanzu mu je muka kalli wannan wakan Eddie Cool Diko. Zan so in ji ya kaji da aka feature ɗinka cikin wannan wakan, kuka zo haka bidiyon mutane suka fara sanin ka.
Oh, it was wonderful. Actually, kafin ma wakan muka haɗu da Dr. Pure, ya ce mana mu je mu gan sabon studio na MSK a nan can Mariri. Da muka shigo area, muka shiga studio, muka ga everything was perfect saboda shi ya shooting video na Kun Gane. So ya invite namu, ya ce mu shigo mu zo mu ganya abubuwan yake. So da muka shigo sai ya ce mana ya kamata mu yi wani cypher track aka.
Sai Dr. Chi ce, "Ah, we are everly ready." Ka san mu all the time we are everly ready. Sai muka shiga, sai yake ta playing mana instrumental, suke playing instrumental, muna ji, muna ji, muna ji. Sai Dr. Pio ce, "Saya dawo da wannan kiɗan." Muka ji, muka ji kiɗan, ya ce, "A wannan kiɗan zai yi." Kafin sani, kai ma ka san Dr. Pio baya bata lokaci.
Eh, eh.
Yanzu nan kawai ga Babban Zance.
Ya sunan waƙan? Babban Zance shine wanda kuka yi nan kamar irin wani cypher ne har da shi kanshi MSK ɗin da sauransu ko?
Eh, Babban Zance.
Ka yi rap a ciki?
A ni bana ciki ba, bana studio ran da suka yi, ba, eh.
Oke, kai baka eh, oke, ranar kai baka cikin studio. To a Theo, yanzu kamar ita wannan Babban Zance, me ake nufi da wannan babban zance? Dan babban magana kenan.
Ai an ka zauna ka saurari waƙan, kowa yana zaƙulo abin da ke zuciyarsa. Ka san kuma magana an ta kai magana, za ka ji an ce babban zance. Da akwai, ka san wato a rapping da akwai abubuwan da muke kira metaphors, magana cikin magana, da akwai punchlines, ka gane?
Magana cikin magana. Ya, punchlines, ya.
To irin wa'annan maganganun shi Bahaushe an yi ji magana ta yi masa daɗi ko ta bashi mamaki, zai ce kai, babban zance kenan, ikon Allah, babban zance.
Eh, eh.
To a gani da akwai maganganu kala-kala a ciki.
A nan ne dai ka gane.
So sanda muka yi ba mu san me za mu saka wa sunan cypher ɗin ba. To kuma zuwa ƙarshen waƙar shi MSK sai yake cewa babban zance. Na ce ta ai sunanta ma kenan, babban zance.
Ne kawai. Eh, sai da aka gama rap ɗin.
Eh, sai da aka gama gaba ki ɗaya an yi mixing an wane ne ma ta fito.
Sannan kawai ana tunanin cewa wani ma suna za a saka mata. Eh, ashe ma ana yin ma waƙa kenan gabaki ɗaya ma ba suna. Sai daga baya sai a zo a saka mata suna.
Ba su sai a sa mata suna ba.
Wani kuma tun daga farko za a ƙirƙiro ta ga suna da dama za a saka mata.
Ka gane ai.
Da saboda shine ku je kai bidiyon a cikin garin Kano kai bidiyon ko?
Eh, a cikin garin Kano muka yi, a nan area inda nake aiki.
Eh. Ok, wajen wannan Rahama Radio kenan ko?
Rahama Radio, eh.
Eh, a nan dai ku domin na kaman warehouse ne.
Da akwai warehouses a area.
Eh, to su me yasa wai su kawai artist ne irin rappers dai da an tashi yin wani irin viral video ɗin sai ga kawai an shiga warehouse kawai.
Eh to,
Eh, kawai sai a shiga warehouse kawai kowa da sakin baiti a ɗauka.
ka san zan iya ce maka ko warehouses ko da akwai wani abin da yake representing.
Eh.
Ka san wato yake wakilta ba, yake nunawa.
Yake wakilta a cikin hip hop. Eh.
Ka san an ka samu warehouse ko, warehouse shine asalin kaman zan iya cewa inda kayayyaki suke fitowa.
Gaskiya ne.
Daga nan ake ajiye kayayyaki kafin su shiga kasuwa, daga kasuwa su mutane su zo su siya ya shiga gidajensu.
Eh, daga nan ake eh, eh,
To kaman zan iya cewa ko yana wakiltar mu kanmu, mu ma muna so mu nuna asalinmu daga kan streets muke, daga cikin area.
daga cikin unguwa.
Saboda eh ka san ba zan ma ce ghetto ba ma.
Eh. Akwai saƙon da ka faɗa a ciki nake so ka ɗan yi min kwatin kaɗan a ciki.
Eh,
Da kake cewa Allah ne mai kaza, Allah ne da sauransu.
okay, nake cewa I thank Allah for the blessings.
Yeah.
Got me and my crew saying, Alhamdulillah for the blessings that may be more stronger.
Da.
Kuskure, but I learn another page I turn. Every now and again, you do the wrong thing. Dan Adam.
Tara never goma, sai mu soma, sai mu fasa.
Yawwa, to abin da nake so dama mu zo ɗin kenan. Ɗan adam tara yake bai cika goma ba abin da kake faɗa, amma kun gode wa Allah.
Eh, tara ga goma ba tabbas. Eh, gaskiya ne.
Ka gane da irin abu kaga wannan wani sako ne daban mutane za su ya kamata su fahimta ba. Dan adam ba wai goma yake cika ba, tara ne.
Gaskiya ne.
Ba lalle ya zama maka daidai ba, zaka ga wancan kaza, zaka ga wancan ya bata wannan, dole dai sai ana haƙuri duniya.
Wancan kaza ba.
Haka ne gaskiya ne, haka ne.
Amma waɗansu kawai su kalli abu ne su kushe mishi, su ce kaza, su ce kaza, su ce me, ka gane kana abu a discouraging ɗinka, a sa maka jima ba ka san abin ɗin eh.
Gaskiya ne.
To haka dama ɗan adam yake, kuma kullum haka rayuwar take da sauransu. To shine ku je kai wannan aikin ko? To kuma gashi kana da wani bidiyo kuma na daban kai.
Eh, tabbas. Eh, purity kenan ba.
Ok, na Purity ba? To, Mighty, kai kuma wani aiki kai naka?
Akwai Ina Suke.
Ok, ina suke?
Eh, Ina Suke video ba, ina suke, ina kuɗaɗen suke.
Ok, ina suke?
Eh, wakan dai wakan nema ne. Eh, ana gaya ma gayu da street kowa ya fita ya tashi ya nema nashi.
Ok, nema ne. Eh, a fatashi. Eh, a fatashi a je a nemi 'yan canji kawai.
Eh, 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 haka ne, eh, haka ne ƙwarai da gaske.
Saboda in mutum ya zauna fa ba labari. Kuma akwai matsala. Ka gane yau dole ne a samu matsala, saboda kawai gwanda ma mutum ya tashi ya bar duk wannan yawace yawacen da suke yi da meye da meye da sauransu.
Haka ne ƙwarai da gaske. Eh, eh, haka ne,
Makaranta ne mutum ya je makaranta, amma fa ka dole sai ka sa a ranka cewa fa sai ka tashi ka nema sannan Allah zai baka.
haka ne, haka ne, haka ne, haka ne gaskiya.
Idan ka zauna fa kaka tan cewa kana zaune kawai za a zo a kawo maka abin nan, dan ba zai yiwu ba ko ba ka ba.
Haka ne gaskiya ne ƙwarai da gaske. Haka ne ƙwarai da gaske.
To Eddie Cool, kai kuma shine Mighty kai aikin kenan ko?
Eh, Ina Suke.
Kuma sannan kai bidiyon, kai da kuka aikin bidiyon?
Na yi da Hazzain Movies, shi ya shooting video.
Ok, Hazen, a ina suke su?
Eh, yana nan bayan Ummi Plaza.
Ok.
Eh, nan kafin Ummi Plaza.
Na gane.
Behind Jifatu Stores.
Oh, eh, na ga Ok, a nan suke, domin ban taɓa ganin waɗansu ayyukan su bane, amma
Can office ɗin shi yake. Suna shooting Hausa movies da all these things.
Na gane, amma dai kai ya zo ya yi maka shooting na hip hop video da sauransu, kuma mun zo yau.
Ya yi shooting
To shikenan, to yanzu dai masu kallo za mu tafi ne fa inda za mu je ɗan hutu kaɗan, kuma za mu ɗan kalli kaɗan daga cikin bidiyon ko yauwa, cewa su gane kenan ko Ina suke.
Ina suke. Ina suke.
Eh, ina suke, ina suke. To ku zo na gaban talabijin.
Ina suke, ina suke, ina suke, ina suke, ina suke, ina suke, ina suke? Ku fito mu nema kuɗi, ya jare kawa owo, Rubiya ka cho ego. Ku fito mu nema kuɗi. Ina suke, ina suke, ina suke, ina suke, ina suke, ina suke, ina suke? Where them dick, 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 where them dick? Hustler state of mind. Na raba I define, stay focused on my grind. Kuɗi kan kawo mutunci, ba su ba zumunci. Kuɗinka ya shagalinka, ba su ba ayinka. Wasu su guje ka, yaro gaskiya da ɗaci. Neman kuɗi sai da naci. Ba su rai ta ɓaci. Put my nose through the grindstone. Block to the bone, I'ma rise to the throne. Better go get your own. A hanyar halak, da sata karuwanci, cuci ko mafiyanci can only reap what you sow. Stick to your grind and believe in yourself. Yeah, there's a reason for every struggle. Don't give up on your hustle. Moving from dark into light. Out to the limelight, every spit around right. Looking digital, shine bright. No more darling, a new life's calling. No more crawling, non-stop balling. Boy, I keep soaring. Yeah, I keep soaring. Ina suke, ina suke, ina suke, ina suke, ina suke, ina suke, ina suke? Ku fito mu nema kuɗi, ya jare kawa owo, Rubiya ka cho ego. Ku fito mu nema kuɗi. Ina suke, ina suke, ina suke, ina suke, ina suke, ina suke, ina suke? Where them dick, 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 where them dick? It can only get better when you hustling for your cheddar. Always a go-getter, never a slow fella. My swag is ace. I'm in a different race, and be on the finish line. My life is a dream of muscles, skyrocket high like a space shuttle. Give it all you've got. I for I am banki, yes, go on a sanki, babu wanki. My ship is never sinking. Do you more higher order thinking? Fake MCs idea shrinking. Riding on a quest to wave like wildfire. Success is the name of my game. Switching gears, I'm celebrating. Steady elevating. Komai na ɗaukan saiti, yeah. I'm shining forward in a blaze of glory, living full of visions blurry. My subconscious is a gold mine, always try to own mine. Ina suke, ina suke, ina suke, ina suke, ina suke, ina suke, ina suke? Ku fito mu nema kuɗi, ya jare kawa owo, Rubiya ka cho ego. Ku fito mu nema kuɗi. Ina suke, ina suke, ina suke, ina suke, ina suke, ina suke, ina suke? Where them dick, where them dick, where them dick?
It's edible and it's 10 kilos to pedestal.
Yo, what up, what up? It's your boy Kings, aka YFK, aka Mr. MMS. And I'm chilling with Nomis G. Ku ci gaba da kallon shirin H Hip Hop on Arewa 24. Don't touch that dial. Bless.
I'm on the road and it's 10 kilometers to pedestal. Yeah, with this pillow to rest a few minutes, if you minute to blow in a spinners, then yo, it's best to prove the rest of you below. And it any wanna be hero here.
Blessings upon blessings, so many blessings. Trust me, I've learned lessons.
Mighty Swag Republic, yeah.
Eddie Cool, the young Aboki.
Blessings, so many trust me, I've learned lessons, so many lessons.
Yes, Dr. P-U-R to the E, Vibes Nation live and direct ga mu a H Hip Hop.
I thank Allah for the blessing.
A ci gaba da kallo, kar a motsa, amma kai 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 kauce.
What me and my crew say, Alhamdulillah, for the lessons that made me more stronger. Kuskure, but I learn another page I turn. Every now and again, you do the wrong thing. Dan Adam, tara, never goma.
Ok, to barkamu da dawowa. Yanzu tunda mun je ka gane mun dan kalli wannan bidiyon da kuka aikin sa, kuma na san mutane sun fahimci su wane ne Vibe Zone Dr. Phio. Ko ba ka ba yau Vibes Nation ko?
Nation, Vibes Nation.
Yau Eddie Cool, Mighty, kuma sannan Dr. Phio da sauransu.
Yeah.
Yanzu inda za mu ji shine a inda kuke ɗin nan ba da irin daga lokacin da kuka fara abubuwan ku na wannan huzul ɗinku da sauransu. Phio, zan so in ji ƙarin babban wani ƙalubale da kuke ɗan fuskanta cikin wannan harka ta hip hop.
To ƙalubale, ina jin sanda muka fara hira akan shirin nan, ƙalubalen da na faɗa yanzu kuma duk sun canza.
Okay? Sun canza.
Sun canza ga baki ɗaya. Babban ƙalubale zan iya cewa ko wato shine yanzu na promoting. Abin da kuma nake nufi da promoting, wato talla. Saboda tallata manhajar taka.
Tallata shi artist ɗin. Eh.
Ka yi waƙar ka, ka yi videos ɗinka, to wato ta yaya mutane ma za su samu waƙoƙin? Sai ka ji mutum ya bugo maka ya ce maka ina son ka, ina son waƙoƙinka, amma dai ta ya za a yi in samu waƙoƙin naka? Ta ya za a yi in mallaki videos ɗinka? To wannan shine babban matsalar. Wani ma zai ce yaushe za ka fito da sabon waƙa? Ka ce a'a, wace waƙa ce ta ƙarshe wadda ka sani tawa? Sai ya ƙirgo maka waƙa ta biyar ko ta shida ma. Yake cewa ai bayan wannan waƙan ma na saki wajen huɗu ko biyar, amma dai ba su isa wajensa ba. Saboda wato promotion shine babban matsalar.
Dama tallata, ka gane, manhajar ita ce babban abin da ake buƙata.
Babban matsalar.
Gidajen rediyo ya zama suna ba artist ɗinmu na arewa gudunmawa da sauransu.
Haka ne, gaskiya ne.
Kuma abin da yake ɗan damuna ma ko kuma yake damu mu da dama irin mutane haka shine guda ɗaya. Za gidajen rediyo sukan ɗauki artist ɗin Lagos, 'yan kudu, 'yan ina ne, su suke saka, suke ba su gudunmawa kuma a cikin garin Kano kuma, amma kuma ku ba za a ɗauki na nan ɗin da za a tallafa musu ba.
Suna saka waƙoƙinsu kuma a garin Kano ma. Saka ba.
Waɗancan da suka zama superstars ɗin su ma 'yan Lagos ɗin ne da gidajen rediyon kuɗin su suka ba su gudunmawa. Mu kuma a nan gurin zaka ga ɗaiɗai ne wanda suke ba da gudunmawa.
Gaskiya ne.
Me yasa ga a cikin Arewa 24 shirin Hip Hop da Zafafa Goma yake ɗaukan kowa da kowa na Arewa? Duk wani wanda yake jin yaren Hausa kuma zai yi wani abu da Hausa ko to za ta sai da shi da duniya, kuma a so duk duniya ake kallon wannan abin kafin cin to.
Ya sa. Gaskiya ne. Ka fahimta kenan.
Amma kwanakin ba sai na ji ana cewa ma a gidan rediyo kai ana complain cewa kana ta promoting a Hausa hip hop da sauransu da waye.
Ito ka san abin da ke faruwa, duk abin da za ka yi a rayuwa dole sai ka fuskanci ƙalubale.
Sosai ma.
Wasu kuma yanda muka faɗa ɗazu, ɗan adam tara yake bai cika goma ba.
Bai cika ba gaskiya
Wanda duk zai fito ya ƙorafi, kafin ya yi ƙorafin nan ko to ya taɓa ba da shawara.
ne.
Saboda shi ɗan adam an yayi kuskure, an kana ganin ma kuskuren yake, abin da yake bai dace ba ko, to kira shi ka ba shi shawara.
Eh. Ya.
An ka ba shi shawara bai ɗau shawaran nan ba ko, to kira shi ka yi mishi faɗa.
Gaskiya ne.
An kai mishi faɗa bai ɗau faɗan nan ba ko, to sai ka ɗauki duk wani mataki na wato ƙalubalantar wannan abin.
Eh. Eh.
Amma dai kai baka ƙalubalanci abin ba, kai baka ba da shawara ba, baka wannan ba.
Gaskiya ne. Eh.
Da akwai mawaƙa da yawa tabbas wanda zan iya cewa ko su suke janyo mutane suke ƙin wato shi kansa hip hop ɗin.
Abin da ake waƙoƙin ma da ake
Amma dai kuma ko wanda suke kawo saƙonni na ci gaba, wanda suke, ka san wani zubin ko waƙar ba wai ma ta faɗakarwa ba ce ba, na nishaɗi ne.
eh. Gaskiya. Nishaɗi ne. Mutane su ji daɗi, za ka ga kana wani abu ma wani kamar ka taɓo mishi abin da yake damunsa.
To kuma ba laifi ba ne ba. Na gode.
Eh, sai ka ji ka wannan ya san abin da ke eh.
Yanzu namiji an muka zauna muka duba ko halin da muke ciki musamman ma a nan arewa.
Eh. Eh.
An ba ma saka wa juna nishaɗi a zuciyarmu ko, to ai cuta ma sai ta dinga kama mu.
Sosai ma kuwa ba a dariya.
Amma dai wani zai ɗan ɗau wayarsa ya ɗan saka waƙoƙi, ya ji waƙa ya ji daɗin ta, ce wannan fa ɗan gari na ne. Ah, ai wannan na san shi.
Gaskiya ne. Wannan tare da shi muka tashi.
Na gode. Wani kawai yana zaune zaka ga ya bugo min waya.
Eh, da su.
Dr. Pio muna nan a majalisa kawai waƙa ka muke ji ko muna ta raha muna ta wannan.
Allah sarki. Allah sarki, ana jin daɗi da sauransu.
Na gode, ni ma sai in ji daɗi. Wani zubin za mu yi waƙa ta faɗakarwa.
Gaskiya ne.
Yanzu kamar waƙar Mighty da ka saka, mu fito mu nemi kuɗi.
Eh. Eh. Eh, eh.
Muna faɗa wa matasa 'yan uwanmu tashi ku nemi kuɗi.
In fa baka nema ba, Ba za ka samu ba.
To,
Kuma dama amma su waɗansu mazajen fa sai ka biyo musu da hanyar waƙa, suna ɗan jin daɗin waƙa, suna ɗan jin menene, suna waye, sai ga hankalinsu sai kuma zo su gane saƙon da ake turawa a cikin sa kenan ko?
to, to shi isa, eh, shine babban ƙalubale.
To waɗannan su ne nake tunanin cewa ƙalubalen da kuka ɗan samu yawa ya a cikinsa. Kuma daga baya masana an ce a cikin shirin na kuma jama'a dubbunai daga ko ina kuma suna kira cewa su wannan programs ɗin da wannan artist ɗin ya yi musu da sauransu. To kaga ne, to kaga sai ga wani shi ka sa shi ya ji daɗi, kai wannan yana tunanin cewa shi bai masa daɗi ba, to miliyan su yana masa daɗi.
To ai
To kaga ana amfani da millions ɗin ne ba da waɗansu tsiraran mutane ba.
Haka ne.
ka san abin alfaharin ma da nake da shi yanzu, wato saboda mutanen da suke sauraron mu a wasu ƙasashen suke kama gidan rediyon su saurara, sai aka ce bara mu yi Android application.
Gaskiya ne, wanda in kun gama shirin kaga dama an saka shi live, mutane kawai suna play ne ma.
Akwai wanda ma suke da application ɗin gidan rediyon a wayarsu a ƙasashe daban, musamman irin su Saudiya, su America, Ingila.
Eh, daban-daban wanda za kawai sun eh, su ina ne suna ji. Eh.
To yanzu a cikin wata 4 ina jin mutanen da suke da application ɗin yanzu a wayarsu sun doshi 100,000 na ƙasashen waje ma, ba na cikin gida ba.
To ka gani ko? To kaga ashe waƙoƙinmu da kuma Hausanmu, abubuwan mu na Hausa suna ta ƙara yaɗuwa a duniya yau duk ana jin su, ka gane, har da sauransu.
A yaɗuwa suke yi.
To wannan dama na san ƙalubalen, to kuma amma nasarori fa, zan so in ji kai daga wajen kaɗan nasarorin da kuka ɗan samu.
Gaskiya ne.
Gaskiya kam nasarori zan ce gaskiya an ci gaba, kuma the quality of waƙoƙin da muke fitowa daily yana improving.
Yau yanzu. Ok, kullum yanzu ana samun ci gaba.
Kullum kullum ana ci gaba.
Eh, da sauransu.
Generally ma haka ma a arewan ma in ka lura shekarun da suka wuce da zuwa yanzu za ka gan level na quality da
Eh, za ka eh, gaskiya ne, komai ya canja.
Komai da komai ya canza.
komai ya canza.
Eh, gaskiya ne.
Ana moving with times, ana tafiya da lokaci.
To yayi kyau. To yanzu kuma menene plan ɗinku a gaba, Fiyo?
To zan iya cewa eh,
Amma dai kafin dai mu je bincike, to a je tukuna, bari mu ɗan tafi hutu tukuna. Na san sai ka ɗan yi tunani tukuna ko kada, amma to masu kallo muna tare da ku ne, za mu ɗan tafi ɗan hutu.
ba matsala.
In muka je muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma fa kada dai fa ku manta fa kuna ci gaba da kallon shirin H Hop ne wanda ya saba zuwa muku fa a cikin nan fa da mazaje su Eddie Cole, a Mighty, sannan kuma da ainihin shi a Dr. Pio da Nomis G. So ku zauna a gaban talabijin da za mu je mu dawo mu ɗora.
Kun gane ko kun gane? You understand? Kun gane, kun gane, kun gane ko kun gane?
I'm back on my throne, back on track. On the mic, I go rat tat tat. In taku ne mun take su, in ta zo rap ne mun haye su. Flow is hot than pepper soup. If it ain't say fine on my U and Q. Oh, busy make a headline, but you and you tryna be friendly, but you and rude. Ain't tryna be your enemy, that's the truth. Being so cool, that's my nature. Fool. You know me, you can understand me. I'm so simple, don't like trouble. But if you want trouble, I will give double. So hot on the game and I bust like a bubble. I'm a correct guy, no they can't relax, so we keep it round in a circle. This boy is bad, so so bad, bad, I love Michael Jackson, ain't no mistaking. When I'm on the mic and I poison I ride, them I saying he's tight, am I doing alright? No stress in the game, man, I feel alright, yo. Nine job in my home, and I go rap you till I die. Chicks then love me, see I'm the coolest guy. I'm the reason why they all fly. Them are confused, them I flow they sound like the international guy. Eddie Cool, I me they talk, and I hope y'all understand. Feel me?
You understand? Kun gane, kun gane, kun gane ko kun gane? You understand? Kun gane, kun gane, kun gane ko kun gane? You understand? Kun gane, kun gane, kun gane ko kun gane? You understand? Kun gane, kun gane, kun gane ko kun gane?
Wasu sun gane, amma wasu sun ce ba su gane ba. So I gotta reverse the verse and gane da wanda ba su gane ba. Relax your mind, focus all the time. That choose like a samu far. So I hit the fan, fall like a man, fall like a man and die. I'm a true definition of hip hop niggas, them recognize. I come in and spotting like a dynamite, squashing MCs on a firefight on a summer night with a piece of tie, killing fellas with my crazy flow. Whoa, I spit reality through my lyrical ability. From KD to Kano, them are feeling me. Everywhere I go, them are follow me. I'm the next best thing in the industry. Try me or not, I'm the best lyricist. I'm causing terror than a terrorist. All the rapper when it sound, not apology. This not the real fight when I speak on my Five Nation. Not the creek I claim. Whatever we
To, tun da yanzu mun dawo kuma ga lokacin dama yana ta gabatowa. Yauwa, na san mutane yanzu masoyan ku su Dr. Fiyo, na san jama'a suna ta suna cewa this is Dr. Fiyo. Yanzu kafin mu dan tafi abin da za mu je ƙarshe, Dr. Fiyo, kana da aure?
Ina da aure.
To, kana da issue kuma kana da eh,
Ina da ƴa. Allah ya albarkanci auren da ƴa.
Da ya yan Madina.
Madina.
Eh, gaskiya ne.
Tabbas ina da ƴa.
To muna maka munna. Idan ita kanta maman baby ma muna mata munna, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To kai fa Ediku?
Still single, still searching.
Eh, but still searching yanzu kamar kana ɗan talla ne ma ba. Su ɗan kiyaye
Eh.
Haka ne, haka ne, ni ma haka, haka ne.
kenan ko? Su ɗan biyo ko? Eh, yau kai ma kuma sai.
Muna nan, muna nan kan, muna hanya, muna nan zuwa.
Eh, gaskiya ne to. A yanzu inda za mu tafi ba abin da za mu shine wani plan kenan kuke da shi ko kuma kai naka plan ɗin da kuma Vibes Nation.
Ito, yanda na faɗa maka tun a baya, wato Vibes Nation ba band ba ne ba, wato alaƙa ce na mawaƙa daban-daban.
Eh.
Kuma da akwai mawaƙa daban-daban wanda suke garin Kano, kuma duk mun ɗauke su su ma 'yan Vibes Nation. Kai kanka, kai ma ɗan uwanmu ne, ɗan Vibes Nation ne.
Ni gaskiya ne.
Saboda ni abin da na ɗauka, duk wani mawaƙin da zai shigo cikin program ina, in yi hira da shi, yana cikin Vibes Nation.
Eh. Gaskiya ne.
Shi isa za ka ga duk aikin da zan yi sai na zaƙulo ka tare, zan zo in nemi shawararka, wato in yi wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ya za mu yi kaza, ya za mu yi kaza, ya za mu yi kaza.
Na gode. So ni yanzu burina a nan gaba, wato in ƙara wato samun hanyoyin da za mu iya kai ayyukanmu ga masu sauraronmu.
Gaskiya ne.
Saboda abubuwan duk da muke faɗa saboda su ne. Kaga yanzu kamar show ɗin da nake yi na wato show ɗin da nake yi na gidan ɗan Hausa kowace shekara, don saboda mu ba wa masu sauraron waƙoƙin mu daman su gan mu ma, su ji waƙoƙin sababbin wanda ma ba su san su ba.
Gaskiya ne.
Saboda awa ɗaya a rediyo ba zai taɓa isa ba. Mawaƙan yawa suke ƙara yi.
Gaskiya.
Musamman kaman kai, na san yanda ko ake muke caja maka ma ƙwaƙwalwa. Wannan ya kawo bidiyon, wannan ya kawo, wannan ya kawo.
Eh, sosai.
Ka gane, ina jin a gabaki ɗayan mawaƙan Kano ba wanda ya san matsayin da kake ciki kamar ni. Saboda ni ma wannan abin yana damuna.
Gaskiya ne. Eh. Gaskiya.
Mutum ya kawo waƙarsa ka ƙi saka masa, ya ga kaman wani abin ne.
Ne, gaskiya. Eh, kuma suna manta cewa akwai quality, akwai standard da muke buƙata.
Na gode.
Ba kowane irin bidiyo zaka saka ba, kowane irin kuma audio zaka saka ba.
Ba kowane irin bidiyo ba, kowace irin waƙa za ka kawo ba.
Dole sai ka lura cewa to waƙa ta yi ma aikin da aka yi nata ya kai matsayin da za a saka ta, saboda kullum so ake nuna mutane fa aiki ake mai kyau.
Haka ne, gaskiya ne. Haka ne, ƙwarai da gaske.
Ka fahimci yau to shi to kaga watan shine duk plans ɗinku kuma da
Gaskiya ne. Kuma yanzu muna neman hanyoyi, wato haɗin kai da wasu labels wanda suke Lagos, don saboda wato
Amma ka san akwai abin da yake bani yake ɗan ci min tuwo a ƙwarya. Shine akwai manyan mutanen da suke arewacin Najeriya, su ne masu kuɗi a Najeriya.
gaskiya ne.
Ana ji da su duk Afirka.
Haka ne.
Kuma yawancinsu 'yan Kano, akwai waɗansu 'yan Kaduna, akwai waɗansu 'yan Katsina, akwai waɗansu 'yan ina ne.
Ga su nan.
'Yan Najeriya ne manya-manya, har da su Dangote, su Waɗe, duk daga sani ba. Su ne masu kuɗin da Najeriya take ji da su.
Gaskiya ne.
Ba sa tallafawa artist ɗinmu da suke arewacin Najeriya kuma, amma suna ɗaukan millions kuma suna ba wa artist ɗin da suke kudu, kuma suna sponsoring videos ɗinsu, suna ba su da irin su Davido, su Wizkid, su wani wane ne, duk suna ɗaukan wannan kuɗin su, amma ba za ka taɓa ganin sun zo sun ɗauki kuɗin nan fa sun zo suna kashewa yaran da suke arewacin Najeriya ba.
Kudu. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To kaga wannan ƙalubale ne gare su.
Eh mana, eh mana sosai mana, eh
Ƙalubale ne,
Ƙalubale ne a gare su.
mana.
haka ne.
Eh, to shine kaga wannan wani abu ne wanda nake son mutane fa su fahimta fa.
Ƙwarai da gaske, haka ne.
Kamata ta ce fa ku dawo fa arewa kuma ku dinga tallafawa naku.
Haka ne, gaskiya ne, haka ne, sai da tallafi.
Amma yan kuɗin nan, yan waɗannan, ka gane, waɗancan yan kuɗin su ne kawai suke kashe kuɗin su, suke kiran su show, su suke ba su komai nasu, kuma suna manta da cewa ba haushe ba shi ya ba komai ba ya iya ba kuma yana nan.
Kuma ka san wani kuma harka ce wanda an suka sa kuɗinsu a
Haka ne.
Eh, za su mai da kuɗin su a ciki.
ciki za su mai da kuɗinsu. Kasuwanci ne mai kyau wanda kuma.
Gaskiya ne. To yanzu dai abin da zan shine ko Dr. Fiyo zan so kaiwa masu kallo a tan masoyanka dai wani sako kake da shi?
To gaskiya babban saƙo shine godiya cikin teku, kai cikin sararin samaniya ma, saboda godiya ta ba ta taɓa ƙarewa a gare ku ba.
Eh.
Wato ku ne kuka kai ni matsayin nan da addu'o'inku.
Eh.
Kuma ina fatan za ku ci gaba da wato yi mana addu'a Allah ya kai mu ma wani matsayin wanda ya wuce inda muke a yanzu haka dai alhamdulillah, amma dai an ce kogi baya ƙin ƙari.
Yeah. Gaskiya.
Wato shi isa za mu ƙara baran wato addu'o'inku, kuma in Allah yadda mu ma za mu ci gaba da dagewa da ci gaba da baku waƙoƙin nan da suke nishaɗantar da ku.
Inda da su ya wato to shi kenan mun gode, sai kuma a Mighty.
Yanzu ma muka fara.
Dr. Pure ya riga gama faɗin komai. Mun gode da support da suke ba mu da addu'o'in da suke mana da komai da komai saboda mu ci gaba da improving.
Gaskiya ne. To ya Eddie Cool, kai kuma me zaka ce?
Ko ba haka ba?
Kamar yadda ya ce, godiya muke cikin teku gashi nan ba abin da za mu ce sai dai mu ce musu mun
Eh, kai ma dai. Eh, kuna ta godiya ne fans dai, mun gode.
A ci
Mun gode, mun gode,
gode saboda
gaba da sa mu addu'a.
mun gode.
su ne muke nan yanzu.
Haka ne.
To, a masu kallo, inda wannan shirin namu kenan dai watan ya zo ƙarshe na H Hip Hop watan The Vibes Nation, sai kuma a sati na gaban da za mu sake haɗewa da ku cikin wani sabon shirin namu. Sana Amina Abu Umar aka Nomis G aka The House of Rapper aka The House Hip Hop Ambassador aka kai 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 kauce.
Eddie Kuna me they talk, and I hope you